Kana zaɓi in abubuwa suka zo, ina ne gaskiyar, kafin ka yi magana. Ba ka bin magana don ta zo daga social media. Wani zai rubuta wani abu, wani ya sa wani hoto, sai ka yi ta comment. Har cacan baki kuke da masu comment. Kai kaza ne, har da zage-zage. Me ya kai ga haka? Me ribarka? Social media, duniya da ta cika da ƙarere, abin da ba shi ba za a mai da shi shi ne. Duk wani mashashanci, malalaci zai fita ya faɗi abin da yake so. Ku duba wannan matar da ake cewa tana jagorantar zanga-zanga. Ku dube ta da irinta da abin da take yi. Ga halayenta. Ɗazun nan kafin in wajajen ƙarfe 4 da wani abu, ina dubawa na tarar ashe ma ita mai goyon bayan luwaɗi da madugo ne. An je an kwakulo a Twittanta, an samo tana goyon bayan masu wannan. Me laifi ne a yi hakan? To da ba a yi magana ba, tun ta tashi tana karama ana irin wannan abubuwan. To yau ɗin me yasa? Shin waye ne ma zai ci abun ba kyau? Sai ta ce Turawan Yamma, sai ta sa question mark. Wato gaba ɗaya ba maganar musulunci a cikin lamarin. To yau irin wannan aka ɗauka. To wanda yake yana da kyakkyawar ɗabi'a ba zai waye social media abin da aka faɗa na ƙarere ya ce zai goyi baya, ya ce zai yi kaza. A'a, in ka gani ma aje ta inda ka gani, in ka tabbatar haka ne sai ka yi magana a kai. Sannan kuma kathir al'amal, qalil zalal. Daga cikin husnul khuluq, mutum ya zama yana da yawan aiki na alkhairi. Duk wani abu na alkhairi a ganka kana da kaso mai yawa ciki. Sallah, sadaka, karatun Alqur'ani, biyayya ga iyaye, taimakon mabukata. Ko a sana'a ne ya zama to kathir al'amal. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Kar don an ɗauke ka aiki, yawanci haka muke, an ɗauke ka aiki, ka je ka samu aiki, shikenan, da safe ka aiki ka tashi, sai ka zo ka zauna Asabar da Ladi a gindin bishiya kana hira. Me yasa ba za ka koyi sana'a ba? Me yasa ba za ka je ka koyi wani fanni na ilimi ba? Me yasa ba za ka nemi wani fanni na kasuwanci ba? Sai ka zauna kawai Asabar da Lahadi a zo ana dara, an taru gidan aboki ana hira tun daga safe har yamma. Ranakun aiki ana ofis, ana wajen aiki, in an tashi daga aiki an dawo gida, shikenan sai a fita majalisa. Haka shekaru 35 din ya cika, ko kuma shekaru ga 60 din su cika, ka zo ka ritaya, sai ka rasa meye za ka yi. Har yanzu kuma ka ci gaba da zaman kashe wando din. A'a, ana so almu'minul qawiyyu din da malamai suke fassarawa ba quwwatal imani kadai ba, hatta quwwatal badan. Mumini mai ƙarfin jiki yafi alkhairi akan mumini mai raunin jiki, domin akwai bukatan ƙarfin. In ilimi ne kake da shi, ka ƙara. Lokacin karatunka, kar ka ɗauka cewa ai a sati ina zuwa darasi sau ɗaya. Kai ɗalibin ilimi, la, ɗalibin ilimi na hakika kullum ma yana da fannoni da yawa da zai karanta. Yana da malami a nan, malami a can, a wannan fannin, a wancan fannin. Sannan ka zama ɗalibin ilimi. Amma wanda a sati ne zai ɗau littafi ya zo masallaci, an ɗauki darasi kuma ya je ya rufe littafin ya aje, inda za a tambaya hadisin baya ba zai iya kara, ba zai iya tuna wani abu ba. Ai da ina tambaya, daga baya na ga ana gudu, na daina ko. Da in mun dawo zan ce darasin da ya gabata me muka ce, ba ma matanin hadisin ba, irin maganganun da muka ambata me muka ce. Akwai dan uwa, jazahullahu khaira, Mala Aisami, makaho ne, yana zama a gefen nan. Shine in na zauna na tambaya shi zai ansa, duk masu idon suna kallo, shi kadai zai ansa. To ana so mu zamanto muna da uluwul himma, himma madaukakiya a kowane ɓangare. La tarda biddun, kathir al'amal, qalil zalal, kurakuransa, tuntuɓinsa suna da karanci. Sannan qalil al-fudul, yana da ƙarancin abin da ba a so, fudul al-kalam, fudul al-akl wa shurb wa nawm, duk abin da yake fudul ne baya ciki. Magana da ba a so, sar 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 sar. Da zaran wani ya kawo magana ya ce wannan abu kaza kaza, Ai ni ma kaza kaza, ƙarya zai kirkira, wai kar a bar shi a baya. Yana da yawan magana a majalisa, an zauna ya fi so shi kaɗai za a saurara. Wannan fudul. Fudul al-akl, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da 12, ka ci da la'asar, ka ci, sai ka je kajin turawa. Ya zama ta kana da lokacin ci. Kada ma duk lokacin da aka ce bismillah, har wasu suna zargin mu wai ku bakake, duk lokacin da aka ce muku bismillah ba ku da lokacin da ba ku cin abinci. Ko yaushe aka ce bismillah sai ka ci. Ya zama to baka da fudul na akil. In zaka ci, ka ci don ka san akwai gurbi a cikinka. In zaka sha, ka sha don akwai buƙata. In za ka yi bacci, ka yi bacci don akwai buƙata. Kada ka yi bacci a to tun da yau Asabar ne, bari in yi ta bacci har azahar har la'asar. A sai dai in kana da ayyuka da yawa ta yadda wato kana da gajiya, kana so ka huta, ba laifi ba ne. Amma za ka ga wani kullum baccinsa zai yi bacci da daddare, zai yi bacci da rana, sai can da yamma zai fita waje. Ba yi da abin yi sai bacci. Ran da kuma aikin rashin bacci ya same shi sai ya rashin lafiya, saboda bai saba da rashin baccin ba. Sannan kuma.